بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم, واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك, يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Talata, watan Ramadan na da kwana 8, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan Ifra na da kwana 20, shekaran haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2021. Yau in Allah ya so ya yarda za mu ga ƙarshen Suratu Taha, za mu tashi kan aya 124. Jama'a, kamar yadda yake karatu na zuwa gare ku a cikin gari gaba ɗaya, bayan Allah so ke taimakawa wanga alkhairi ke kaiwa zuwa gare ku. Duk wanda yake ya fidda sidin shi ya taimaka saboda wannan karatu da ake yi, Haske Rediyo ke doka. Allah ka saka da mai shi da alkhairi, sannan Allah biya bukatunku baki ɗaya. Na jin karatun na yau an ce Alhaji Aminu, sannan da Alhaji Musa mai canji, na Aminu baban shi kenan ko, su suka doki nauyi na yau. Allah ya biya bukatunsu, Allah ka rufa musu asiri. Sannan mu kuma da muke ƙoƙari muke bayanin addinin Allah, Allah ka biya bukatunmu. Sannan wata boyan Allah ita ma ta ba da na taimako, ta ce ladan Alkur'ani ya kai zuwa ga iyayenmu, to Allah ka ji lahiransu, Allah ka sa sun huta. Sannan su kuma Allah ka ba su lafiya. Allah duk wanda bai da lafiya yake ƙoƙari yake fitowa da shi, Allah ka ba shi lafiya. Wanda ma ke kwance da shi, Allah ka ba mu duka lafiya. Sannan Allah mu roƙe ka kasa ƙarshen mu ya farko mu kyau. Na'am, qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Sadakallahu alazim. Al'umman Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan aya da muka karanta yana cikin ayoyi da zahiruha tufidu tanaqud. Zahirin shi in baka sa hankali ba shi ga kaman yana karo da wa'yansu ayoyi daban. Ka ce ayoyin Alkur'ani suna akwai contradiction tsakaninsu, wannan na karo da wannan, wannan na karo da wannan, wanda ke nuna cewa bai yiwuwa ka shiga cikin Alkur'ani shi in ka gama da ilimi na malumma, shi in ka gama kuma da ilimi na fanni malumman sanin Alkur'ani, shi in an bi su a fahimci Alkur'ani, malumman sanin hadisi, shi in an bi su sa'an nan a fahimci hadisi, haka nan malumman fiqh, haka malumman nawu, kowa da abin da yake ya kware a ciki. Har wurin tafsiri ma kowane malami abin da yake ya kware ciki shi ya fi yawa a ciki. To shi ga kan tafsirul Qurtubi, Imam Qurtubi ya fi karkata zuwa ga hukunce-hukunce saboda malami ya na fiqh. Fakhruddin Razi shi kaga ilmul aqlaniya, ilmin hankali yake yawa a ciki saboda malami ne na tauhidi. Haka nan kowa da irin abin da Allah ya sare mai. Imam Ibn Kasir shi ga yana karkata zuwa ga hadisai, ya koro maka hadisai haka gaji, saboda shi ma abin da yake ya fi gwanancewa a ciki kenan. Wannan aya da mala ya karanta, kafin wannan aya jiya Mun ga yadda Allah ya saukar da Annabi Adam da matan shi da zuriyan shi duka baki ɗaya daga gidan aljanna zuwa ga duniya. Allah ya ce fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashka. Duk wanda yake shari'a na ya zo mai, ya bi wannan shari'a, ba zai bace ba, sa'an nan kuma ba zai wahala ba, so shi ba zai zama shaki ranar tashin alkiyama ba. Shi Allah ya ce wa man a'rada an zikri, duk wanda yake ya kau da kai ga barin Kur'ani na. Wa man a'rada an zikri, duk wanda yake ya kau da kai ga barin ambatona. Wa man a'rada an zikri, duk wanda yake ya kau da kai ga barin sanin girma na. Faskuruni, ku tuna da ni, ku san girma na, na tuna da ku, na san girman ku. Duk wanda yake ya kau da kai ga barin ambatona, fa inna lahu ma'ishatan donka, to yana da rayuwa na kunci. Kalman donk kunci ne, ina jin kunci ma cikin Hausa bai da jami'i ai ko? Haka nan kalman donk bai da jami'i a cikin Larabanci. Donk lil muzakkar wal muannas wal mufrad wal musanna wal jam. So shi kunci in mutum ya shiga cikin mutane duniya duka baki ɗaya, in suka shiga cikin kunci ka ce mutum da ya shiga cikin kunci. Idan mutum da ya kuma ya shiga cikin kunci, wahalan shi shi yana ganin kamar duniya duka kowa ke cikin me ke cikin kunci. Duk wanda yake ya kau da kai gabarin Allah, to yana da rayuwa na wahala. Sufyan ibn Uyayna ya ce abin da aka nufi da ga wahala shine wahalan cikin kabari. Yakan yi mutum bai bautan Allah, bai san girman Allah ba, amma yana jin daɗin rayuwa, amma ranar da yake ya mutu ya ga wahala a cikin kabari. Sa'an nan banda wannan, wa nashuruhu yawmal qiyamati a'ma, sannan mu tada shi ranar tashin alkiyama makahu. Saboda shi wanda yake ya kawo da kai gaban Alkur'ani, ranar tashin alkiyama makaho zai tashi. Wannan aya ne na ce muku ya kace yana karo da wa'yansu ayoyi, saboda ayoyin Alkur'ani akwai wanda ke bayanin cewa arna za ta da su ranar tashi alkiyama makafai. Wa nashiruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Mun tada su ranar tashi alkiyama makafi, bebaye, kuramu, ba su jin magana. Sa'annan wani aya daban ya nuna cewa ranar tashi alkiyama sun fi kowa ganin komai. Asmi bihim wa absir yawma yatunana, kayi mamakin ganin kafirai, kayi mamakin jin kafirai, yawma yatunana, ranar tashin alkiyama. Sa'annan ayan da ke cikin Suratul Kahf, Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna 'anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Wanga aya na karantar da mu cewa ranar tashin alkiyama arne na da idanuwa yana ganin komai. Wanga aya kuma ya nuna bai ganin komai. Ya za mu gama wannan aya? Saboda shi na ce maka ilimi ne in ba ka san shi ba shi in ka tambaya. So shi in an karkata zuwa ga irin su Imamu Suyuti a cikin Itqan fi Ulumul Qur'an, irin su Imamu Zarkashi a cikin Burhan fi Ulumul Qur'an, irin su Imamu Zurkani cikin Manahil al-Irfan, irin su Imamu Suyuti cikin Mutarakal Akran. Wanga littafai ne da yake duk wani malami da yake yana son ya zama malamin tafsirin Alkur'ani, shi in ya gama da wa'yan littattafai suna da kanunu tarji, suna da doka da yake suna gama ayoyi na Alkur'ani. Wannan aya ka ce yana karo da wannan aya, wannan aya ka ce yana karo da wannan aya, shi su gama shi su muna hukunci. So shi wanga aya da muka karanta da wanda muka karanta ke nuna cewa ranar tashi alkiyama arna suna da idanuwa, yana karantar da mu ranar tashin alkiyama farkon tashi Arne duka ya tashi makafu, idan za a buɗe mai idon shi kuma zai ga wutan jahannama ne. Kuna fahimta ko? La tarawunnal summa la tarawunnaha. To ni zan gani ko dai shi zai gani? Shi zai gani mana, ai ni ban gani. Shi muna cikin aljanna mu tambaya me ke faruwa, mu je mu leka, muna da iko mu leka. Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. To shi jama'a ina jin kun fahimci ayan kenan ko? To so shi haka nan ne. So shi wani lokaci shi kaje fa yawma izin la yus'alu an zambihi insu, ranan ba tambayan mutum laifin shi, kawai kowa ya kama baki. Amma wani aya kuma ce waqifuhum innahum mas'ulun. Idan suna da yawa cikin Alkur'ani wanda ke nuna mana cewa ranar tashin alkiyama masayi masayi ne, ba wanda ya san ranar tashin alkiyama shi wanda yake yayi ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam labaran da yake ba mu ranar tashin alkiyama duka baki ɗaya, amma ya kasa ya nuna muna yau ne ranar tashin alkiyama. Shi dai ya ce muna ranar Juma'a ne, amma ban san wani Juma'a ba ne. So shi ba wanda ya san ranar tashin alkiyama shi dai Allah da yake yayi ranar tashin alkiyama. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika. Ta saboda shi ranar tashi alkiyama kafiri za ta da shi makafu. Qala zai ce rabbi ya Ubangiji lima hashartani a'ma, an ta da ni makafu. Ku ta kifa, an ta da ni makafu wa kad kuntu basira, alhalin duniya ina gani. Kaman ubanka yana da abu hannun shi, ya san kana buƙata, ka nemi bai baka ba, garin Allah ya waye ka zo ka tambaya, an ka ce ya doki abin nan ya bayar kyauta. Shi ka ce baba ina buƙata, ka doki ka bayar. Amma baka ka ce baba don me yasa, don baka isa ka tambayi baba don me yasa ba. Saboda shi na ce muku akwai wani fasara dole ana gyara. Ya abati lima ta'budu ma la yasma. Ina ji wanda yake yana tare da ni a cikin suratul Maryam ya ga yadda mun ka fassara shi. Muka ce akwai marba tsakanin limaza da lima. Ga ce limaza me yasa, amma lima abu da kanka kake yin abu kaza. Jama'an na yana fahimta na ko? Eh. So shi nan ganga qala rabbi, arni zai ce ya Ubangiji lima hashartani ama, anta da ni makafo ne, wa qad kuntu basira, alhalin na kasance fi duniya, a cikin duniya, basira ina gani. Me yasa an kai mi haka ne ya Allah? Wani laifi aka yi? Shi Allah ya ce mala'iku ku ce mai qala Allah Tabaraka wa ta'ala ala lisanil mala'ika. Shi Allah ya ce ma arne akan halshin mala'iku, kadhalik kama hasharnaka a'ma, kaman yadda mun kata da kai makafo, kadhalika atatka ayatuna, haka nan ayoyinmu alqur'aninmu ya zo maka, fanasitaha, shi kan mance da shi, karabu da shi. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kaman yadda ka mance da alqur'ani haka yau za mu mance da kai a cikin wutan jahannama. So shi wala takunu kallazina nasullaha fa'ansahum anfusahum, kada ku kasance kamar waɗanda yake sun mance da umarnin Allah, sun mance da yi wa Allah biyayya, sun mance da yi manzon Allah biyayya. Fa'ansahum anfusahum, shi Allah ya mantar da su kawunansu. Shine duk abin da zai ya samu alkhairi ranar tashi alkiyama, Allah ya sa ya mance ba zai iya yi ba saboda bai da niyyan kirki. Ku shi bawan Allah ka sa hankali. Qala ta'ala
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah ya ce kai arne da ke tambaya ba kai kawai ba, da kai da ire-irenka dukka baki ɗaya, duk wanda yake yayi wa Allah rashin kunya, haka Allah zai mai ranar tashin alkiyama. Wa kadhalika, kaman yanda mun kata da kai makaho, kaman yanda ka mance da ayoyinmu, kaman yanda mu ma mun ka mance da kai a cikin wuta, kazalika haka nan Najzi man asrafa, haka musu Allah muke saka ma dukkan wanda yake yayi barna a cikin rayuwa. Walam yu'min bi ayati rabbi, sa'an nan bai yi imani da ayoyin ubangijin shi ba. Kowane ne inda ya mutu irin wanga hali, haka ne Allah zan saka mai ranar tashin alkiyama. So shi in ka yi wa kanka barna, in ka yi laifi a cikin duniya, ka yi ƙoƙari ka tuba tun kafin ba ka yi kuskure ba ko bai ka yi makara ba. Domin in ka makara, in ka tuba, Allah bai karɓan tubanka. Shurutu tauba, in ji mai adari, annadamu, da na sani akan abin da yake ya wuce, ban kara yi kuma. Wanniyatu ala Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baki alai min umri ko sa'an nan kai niyya ba za ka kara wani laifi ba kuma. Wa an yatruka al-ma'siya fi sa'atiha, laifin ma in kana cikin lokacin da kace kai da ka sanin nan, shi kai ƙoƙari shi ka rabu da shi. Amma na bari malam ko dai ku ta muna addu'a, ai ka san shari'a annun Allah yake. In ji mai adari wai wala yaqulu hatta yahdini Allah. Kada baligi ya ringa cewa malam a ta muna addu'a she in Allah ya shiryar da mu. Idan mutum ya fara cewa malam she in Allah ya shiryar da mu, to dan wuta ne. Fa innahu min alamati shiqa wal khizlan wa tamsal basira. Fadin haka alama ne na rashin arziki da tabewa a cikin rayuwa, sannan da shafewan ganin zuciya, baka ganin gaskiya, summun bukmun umyun. Saboda shi alkur'ani ya muna magana, ina jin ko cikin sota Zumar ne, kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu la min qabli an yatiyakum al'azabu wa antum la tunsarun. Ya ku bayina wanda yake kun cuci kawunanku da yawan laifi, ku tuba, kada ku yanke ƙauna ga barin Rahman Allah. Amma in baka tuba ba, shi ranar mutuwanka ko shi kwanciyan da yake kaye ba kana ganin ba za ka dawo ba, in ka ce ka tuba, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Saboda shi duk wanda yake yayi ba kan shi barna, bai yi imani da ayoyin Allah ba, haka za mu saka mai ranar tashin alkiyama. Kuma azaban kiyama, wala azabul akhirati ashad. Kowane wahala mutum ke gani a cikin duniya, azaban lahira ya fi tsanani wa abaka, kuma ya fi wanzuwa. Saboda idan mutum na cikin azaban lahira da wuya ya fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ce za kawo talaka talan-talan wanda yake ya fi kowa talauci a cikin duniya, fa yusbagu fil janna sabga, she a zo a saka shi a cikin gidan aljanna minti ɗaya, sa'an nan a fite shi, a tambaye shi, wane ka taba ganin wahala a cikin duniya? Ya ce bai taba sanin abin da ake cima wahala ba. Hakanan kuma idan mutum an ka kawo shi ya fi kowa jin daɗi a cikin rayuwa, ya fi kowa jin daɗin rayuwan shi, amma bai yi aikin kirki ba, idan an ka kawo shi ranar tashin alkiyama, an ka saka shi wuta sabuga, an ka saka shi a cikin wuta somawa ɗaya ko rini ɗaya, da an saka shi an kafte shi, aka tambaye ka, wane ka taba ganin jin daɗi cikin duniya? Sai ce abin da aka kira ma jin daɗi ne ma bai taba gani ba. Ai ko duniya ma idan mutum in yayi wahala, yayi wahala, yayi wahala, ya tara dukiya, ran da kuɗin ya zamnu, sai ga ya mance kamar ya taba wahala. Haka nan kuma ranar lahira. Saboda shi mutum ka yi ƙoƙari ka shuka aikin alkhairi. Wala nusikannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un. Ko yayi mutum kake yi, Allah ya ja kunninka, shi dai in ka kama Allah, ka kama annabi mu, annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, qala ta'ala.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allah ya ce Annabi Muhammad, ka ce da mutanen Makka, afalam a istifhamul inkar, alfa dakhilatun fi kalamil mahzuf, tsakanin alif da fa wannan akwai wani magana an shafe. A amau sun makauce ne, a jahilu sun jahilta ne, a gafalu sun rabkana ne. Falam yahdi lahum, don shi bai bayyana a gare su ba. Kam so da yawa musu Allah ahlakna min alqurun, mun halakar da sarraki daban-daban qablahum, gabanin ku al'umman Annabi Muhammad. Na halakar da mutane daban-daban, yamshuna fi masakinihim, ku mutanen da ke cikin Maka ai kuna tafiya kuna bin gidajensu, ai ba ku gani ne? Allah ya ce muna, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad ko wa samuda ko
نعم. التي لم يخلق مثلها مثلها في
allati lam yukhlaq fil bilad wa samud alladhina jabu as-sahra bil wad wa fir'auna zil autad alladhina tagaw fil bilad fa aktsaru fiha al fasad. Allah ce me? Fasabba alaihim rabbuka sawta azab, ce inna rabbaka labil mirsad. Ba ga inda Allah ya da adawa ba, ba ga inda ya da samudawa ba, ba ga inda da fir'auna da mutanen shi ba. Haka Allah ke yi ma kowa. Allah ke fasabba alaihim rabbuka sauta azab, bulala na azaba Allah ya zubo musu, ya halakar da su duka. Shi Allah ya ce inna kai kuma inna rabbaka labir mirsad, Ubangijinka yana madakata, yana boda, yana jira na, yana jiranka. Alhaqa malhaqa wa ma adraka malhaqa, kazzabat samud wa ad bil qari'a fa amma samud fa uliku, an musu sawa ne samudawa, wa amma adu fa uliku bi ri'in sarsarin atiya. Su kuma iska aka halakar da su. Allah bai tsoron kowa. So shin ka koma cikin suratul Ankabut, Allah ya shirya ne ya ce wa adam wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa kanu mustabsirin. Ce wa qaruna wa fir'auna wa haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Ga adawa, ga samudawa, ga karuna, ga fir'auna, ga hamana, wayan ga dukan Annabi Musa ya zo musu suka yi girman kai, suka ce ba san Allah ba. Allah ce na ƙyale su, fa kullan akhazna bi zambi, wallahi kowa na kama shi da laifin shi ne, ban kama wanda laifin wani ba. Wala taziru waziratun, Allah bai kama wani da laifin wani. So shi kullum muna fadiwa aka ce wala taziru waziratun wizra ukhra, shi ga da akwai wasu hadisai maudu'ai wanda yake ana yi wa manzon Allah karya, dan shege bai shiga aljanna. Nace ina laifin shi? Me laifin dan shege? Wanda ya kawo shi ba tambaye shi, shi shegen za a tambaye? Bai da laifi. Dan shege in yayi aikin kirki aljanna bai shiga. Sai dai kullum ina kara falkar da al'umma manzo Allah ne, mazamin Malikiyya suke cewa shege bai shugabanci tare da cewa bai da laifi, bai shugabanci. Kuma muna falkar da mutane cewa bai shugabanci nan ba an zage shi ba ne o, a'a, an sai mai girma ne, aka sai mai mutunci. Saboda al'ada mu musulmai, idan mutum ya zamo shugaba zagin shi ana yi. In kai ke ba mutane sallah ka dai minti 5 baka fito ba, hayya faima kaza da kaza, an faɗi banza a faɗi wofi. To kuma in gafara shaida ce shege ne, me za faɗi? Kana ba mu sallah ma ba ka gode wa Allah ba, kai ma kaza ma. Ashe Imam Malik da ya ce baka bar sallah nan ya sai baka menene? Ya sai baka daraja ne. So shi wa'annan duka da suka wuce, Allah ce na kama kowa da laifin shi. Faminhum man akhadhathu as-sayha, ko akwai wanda yake sawa an kamai, ko wa minhum man arsalna alayhi hasiba, akwai wanda yake duwatsu aka halakar da su kamar mutanen Annabi Lut. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, akwai wanda yake sawa an kai musu kamar Adawa da Samudawa.
Wa minhum man khasafna bil ard, akwai wanda yake an kisfe kasa da su ne kaman Karuna. Wa minhum man agrakna, akwai wanda yake mun durmu yadda su a cikin ruwa ne kaman Fir'auna. Allah ya ce hey, wa ma kana Allah liyazlimahum, Allah bai zalunce su ba fa, walakin kanu anfusahum hey, la tazlimuna wa la tuzlamun. So shi Allah ba azzalimin sarki ba ne. So shi wanga duka mutanen Makka lokacin suna tafiya suna bi garin su duka baki da ya. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin. Allah ce wa bil layl afala taqilun. Kuna bi safiya da maraice, daddare ma kuna bin garin, ba ku da hankali ne ko ku gyara zaman ku, ko Allah ya muku kyautan annabi mu annabi Muhammad. So shi wanga labari duka baki ɗaya Allah ya ce inna fi zalika laayat, lalle a cikin abin da nake baku labarin ga duka akwai abin lura, amma ba kowa zai gane ba. Li'ulin nuha, shegan masu hankali. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce istawu a dai ta sau, she ce liya liya ni ulin nuha, ai sau ai sau, wanda ya kamata su zo bayana masu hankali su ya kamata su zo, saboda wani abu ya faru cikin sallah, liman iska ya kama liman, wa ya kamata ya jawo? Amma kun ga mu masallatai yamma wani lokaci ku da ya kamata ku saya bayan liman nan, shega yana jan jiki, o kai shiga, kai shiga. In ji manzo Allah ya ce la tata'akharu fa yu'akhirukum Allah. Cikin sawu ne fawo. Manzo Allah ya ce kar ku ringa kokkomawa baya, balle Allah ya bar ku baya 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 har cikin wuta. To shi an ce istawu istawu istawu, zo gaba bawan Allah. She dai ban ce ka zo bayan liman daidai ba, saboda kan liman ya kira ashe Fatiha baka iya ba, baba na je gefe tangan dama hakan ga. Allah karfa muna asiri. So shi inna fi zalika laayatin liulil nuha. Na'am, qala ta'ala.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Na'am. Allah ya ce wa annabi Muhammad, mutane kan ga ai sun kamanci a hallakar da su, amma abin da ya hana ni hallakar da su alkawali, alkawali. Wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'ada. Idan Allah ya alkawali, Allah ba zai saba alkawari ba har abada. Shi Allah ya ce walaula harful imtina'i lil wujud, an ba don kalimatun shine mubtada, habar mubtada mahzuf, walaula kalimatun mawjudun, in ba don wata kalma da yake tana nan, wannan kalmar nan kuma sabaqat min rabbika, ta riga ta gabata a wurin Ubangijinka ba, wa ajalun musamma, an ba don lokaci abin ambato ya riga ya gabata ga wurin Ubangijinka ba, lakana al'azabu lizaman ala ummatika ya Muhammad. An ba don haka ba, ai da azaba ya zama wajibi akan al'ummanka saboda sun yi rashin kunya. Amma me yasa? Wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya riga ya aje alkawali ba zai yi ma al'umman manzon Allah azaba. Azaban da ake nufi shine azabul istisal, shine a halakar da mu gaba ɗaya. Allah ba zai muna haka nan ba, albarkacin annabi mu annabi Muhammad Na biyu, Allah ba zai muna haka nan ba matukan akwai masu yawan istighfari a cikin mu.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursilis samaa alaykum wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yasa ba ku fatan alkhairi game da Ubangijinku? In kun yi istighfari mai yawa, kuwa tuba tsakaninku da Allah, Hassan al-Basri yana zamne, wani ya zo ya ce mai, malam wurin karatu, ya ce malam wallahi abu ke damuna. Ya ce me ke damunka? Ya ce na aure shekara 10 kenan ba haifuwa, ina bukatan a taimaka min da addu'a. Malam ya ce mun taimaka maka da addu'a, amma je ka ringa yin istighfari, kai wata yin istighfari. She ya wuce. Ana cikin karatu kuma wani ya zo ya ce shi talauci abin da za su ci ba shi ne. Ya ce kai ma da kai da mutanen ƙauyenka ku je ku yi istighfari. Da za ta shi karatu ba kyalewa, malam Allah gabata malam, wani ya zo ya ce kaza ka ce mai istighfari, wani ya zo ya ce kaza ka ce mai istighfari, wani ya ce mai sai ce ba ku ji Allah ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran ba? Allah ya ce ku nemi gafaran Ubangijinku ya ku mutanen annabi Nu, Ubangijinku mai yawan gafara ne, in dai kun yi istighfari yursilis samaa alaikum, ruwa ya ringa zubo muku mai kwalara, wa yumdidukum bi amwali, ya kara ku da dukiya, kuɗi ya baku, wa banin, ya baku kuma diya masu albarka, wa yaj'al lakum jannatin, ga gonaki, wa yaj'al lakum anhara, ga kuma korama. Ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum. Kun mance kamar shi ya halice ku ne yayi bayan yayi, da kana ruwan kana digun mani, ka zamo kashi, ka zamo kaza, ka zamo kaza, haka zama mutum. Wannan Allah nan bai iya abin da ya ga dama ne. So shi istighfari kawai Allah ke buƙata. Amma al-istighfaru zikrun, istighfar zikiri ne, wa taubatu annadam, tuba kuma shi da na sani. Amma kana istighfari kana zuba shirme, kana istighfari kana laifi, in za a yi magana ai muna yawan istighfari, wannan ba da kai ake ba. Kuna fahimta ko? Abdullahi Ibn Umar da aka tambaye shi aka ce kan ayan da ke cikin suratul Bakara, faskuruni, ku tuna da ni, ku yi min zikiri, ni ma na yi muku zikiri, na tuna da ku. Shi aka tambaye shi aka ce bawan Allah ne yana yawan zikiri amma yana kuma sabon Allah, shi ma Allah ya tuna da shi. In ji Abdullahi bin Umar ya ce eh, Allah ya tuna da shi yana sine mai, saboda inda ya san girman Allah in yi istighfari ba zai koma yi laifi ba. Kamar na yana fahimta ko? Ko shi kusa hankali don Allah, ka kama zikirinka, ka karbu da shi, amma ka rabu da laifi, ka rabu kuma da bid'a, duk wani abin da yake yana karo da addinin manzon Allah rabu da shi, saboda ka zamna lafiya. Amma iyayenmu sun yi sun kwana sun mutu kai, to shi mu ma za mu yi, inna wajadna aba ana kadhalika yaf'alun, an tashi kan shi. Dawa ma da ake yi ma malumu su yi ƙoƙari, amma akwai kurakurai ya kamata mu gyara. Ko ina akwai kuskushi ai me? So shi wani malami za a littafi wai al-akhta yajibu an tusahha, kurakurai da yake ya kamata a gyaggyaggyaggyara shi a cikin addinin Annabi Muhammad. Ba addinin za a yi ma gyara ba, waɗanda ke cikin addini da malumin da ke cikin addini suke buƙata a musu gyara. Aya ba sake shi, hadisi ba sake shi, amma fahimtanka ya kamata a sake maka fahimtanka, saboda kana karanta ayoyin baka fahimtan shi yadda ya kamata. Allah ka sa mu dace. To shi yani Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba don haka ba da na halaka da mutanenka. So shi fasbir, ka yi hankuri ala ma yaqulun, akan abin da ake faɗi maka ya kai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ake faɗi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Innaka lasta mursala, kai ba wani annabi ba ne. Allah ce ya hankuri, in duniya duka suka ce kai ba annabi ba ne, ni na tabbatar da annabcinka. Akwai damuwa kuma? Yasin wal qur'anil Hakim, shi ce me? Innaka laminal mursalin. Duk duniya su ce kai ba annabi, to ni na tabbatar da annabcinka. Me saura? Innahu majnun, ma'aukaci ne. Allah ce nun wal kalami ma yasurun ma anta bi ni'mati rabbika. Kai ba mahaukaci ba. Duniya kowa ce kai mahaukaci, ni Allah na ce kai ba mahaukaci ba. To me dame ka? Wanda Allah ke tare da shi irin hakan ga ka san kuwa lalle Allah na tare da shi. Ka so shi bayan Allah. Allah na cewa manzo Allah yayi hankuri, an zage shi, an faɗi mai, an yi, an yi, an yi, amma shi yayi hankuri. Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Ko me yake faruwa in kun yi hankuri shi yafi. Allah ya ce manzo Allah wasbir, ya hankuri, wa ma sabruka illa billah. Karka ce na masa maka, kai hankurin saboda ganin girma na.
Wala tahzan alaihim, kada ka yi bacin rai kan abin da ake yi maka. Wala taku fi daikin mimma yamkurun, kada ka bar zuciyanka ya zamo cikin kunci game da abin da yake ana yi. Inna Allaha ma alladhina taqaw allazina hum muhsinun. Allah na tare da kai, saboda duk mai tsoron Allah, annabi shine shugaban masu tsoron Allah. Wallazina hum muhsinun ay wal muwahhidun, masu kyautata aikin su su ne waɗanda yake suna kadaita Allah da bauta. To manzo Allah shine shugaban su kuma. To shi Allah ya ce yayi hankuri, wasbir ala ma yaqulun, ka yi hankuri akan abin da suke faɗiwa, wasabbi bihamdi rabbik, sa'an nan ka sarkake Ubangijinka, amma ka cudanya shi da gode mai. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. To shi manzo Allah na cewa kalmatani khafifatani ala lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Ji annabi Muhammad ya ce kalmomi guda biyu ne wurin kan harshe faɗin shi sauƙi ne, amma yana da nauyi a wurin Allah, kuma Allah na son su ƙwarai. Ya Rasulullahi, wani abu kenan? Manzo Allah ce subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Wannan na jin koyo kan musulunta aka guda maka kai ka faɗi Allah, koyo kan musulunta ka ce maka subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, kafin barin ya kai ya fadiwa. To so shi Allah ya ce yayi wannan. Me za ka yi? Ka sarki Allah qabla tulu'i shams, gabanin hudowar rana. In ji Imam Ibn Kasir a cikin tafsirin shi ya ce ana nufi sallan asuba. Wa qabla gurubiha, gabanin faduwar rana. Imam Ibn Kasir ya ce ana nufi sallan la'asar. Ma'ana an keɓance wanga lokaci guda biyu. Idan an kai sallan asuba akwai azafar fawo, amma Allah ya tuma ya kawo batun sallar la'asar. Wa min ana'il laili, a cikin lokuta na dare kuma, fasabbe, ka sarkake Allah. Ma'ana wanga kuma ana mai magana ne game da tahajjudi a cikin dare. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka makaman. A cikin dare ka tashi. In aka ce tahajjud shine mutum an yanamal insanu summa yaqum. Awwal qiyam ba'da nawm shine tashi bayan kwana, shi aka ce ma tahajjud, rashin kwana. Mana mutum ya kwanta kadan shi ya tashi. Amma idan baka yi kwana ba har lokacin tahajjudi ya kai, ka ce ana ce maka yi qiyamul layl, kai sayuwan dare. Amma an ka kwanta ka tashi, shi ake maka me? Kai tahajjud. Duka abu guda ne, bambancin su kai kwana ka tashi, wani kuma bai kwana ba ya me ya sai ya yi. Kuna fahimta ko? Ta sa'annan Allah ya yi manzo Allah wannan magana saboda so shine ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kunna julusan indahu, muna zamne wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa nazara ila al-qamari laylatal badr, sai duba wata lokacin da yake ya kai Badar kwana 13, 14, 15, shi ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatul badr la tudamuna fi ru'yati. Yanda kuka gara watan ga, haka nan za ku ga Allah a cikin gidan aljanna. Shi annashi manzo Allah ce fa in istata'tum, in kun iya, Allah tushgalu an salati subhi wa salatil asr faf'alu. In kun iya, kada ku yi late wurin sallan asuba da sallan la'asar, ku yi ƙoƙari ku yi haka nan, kun ga Allah cikin gidan aljanna. Ashe ba kowane musulmi zai ga Allah ba ko? Kai kwanta da asuba, shi an buga 5:30 sannan ka tashi. Kullum kai ka tashi an kara sallar asuba, an zai magana, amma dai ai dai na yi wawa. Ya ba wa Allah wani magana bai fitowa bakin ka kai musulmi. Komin kwananka kai musulmi, in ka late ya kamata ƙarfe 4 ya kamata ka yi me? Ka tashi. In kuma kwananka irin namu ne, to 4:30 ka tashi ai. Ko yaya kwananka yake, 4:30 ya kamata ka tashi.
Sannan ka jira sallar asuba. Amma kai kullum ana as-salat khairun minan nawm, kana ce matanka wai in kin je ana ta da ya kama ki tana ne na yi alwala ne saurin fita. An ga duka ba shi ba ne don Allah. Manzo Allah ya ce in kana son ka ga Allah, wa in ji manzo Allah a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali, manzo Allah ya ce in dai kana son ka ga Allah cikin gidan aljanna, sallan asuba da sallan la'asar. Hafizu ala salawat, shi ce me? Mafi yawancin malama suka ce wa salatul wusta salatul asr, mafificiyar sallah ke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fatahu salatul asr faka annama wuttira an ahlihi. Wanda yake barin sallar asar na yawan wuce shi, kamar umman shi da baban shi da matan shi da ɗiyan shi duka sun mutu ne, hasaran da yake nan. Saboda lokacin nan an bi cikin kasuwa, shi wanda Allah ya zo, balle tun da safe kasuwanci bai yi ba, shi wurin la'asar ana zuwa ana sai kai sallah. Ai dai lokaci na da yawa na yi. Allah ka sa mu dace. So shi wa atrafin nahar, sannan kauya guda biyu kuma na rana, shine gefen rana, ana nufi sallan azafar kenan. Shi kuma ka yi sallah a wannan lokaci, la'allaka tarda, saboda ka samu yaddan Allah. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Allah ya maka kyauta har hankalinka ya kwanta. Wallahi suratul duha da aka sauko da manzon Allah, wala sawfa yutika rabbuka fatarda, da sannu Allah ya maka kyauta har ka yadda da kyautan. Shi manzon Allah ya ce izan la arda wa wahidun min ummati fin nar. In dai Allah ka yi min kyauta har hankali na ya kwanta, to ba zan yadda in ga wanda ya cikin al'umma na cikin wutan jahannama ba. Yana nuna muna so da ƙauna annabi mu annabi Muhammad. Kai ma kai mai biyayya, man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah, wallahi tallahi ya bi Allah. Wa man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda yake ya sawa da Allah wa ya sawa da annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wutan jahannama zai shiga. So shi Allah da manzon Allah, Allah da manzon Allah, Allah da manzon Allah. Yanzu muna kuwa kuwan ga duka baki ɗaya, wanda ke cewa shi alkur'ani kawai zai yake aiki da shi. Yanzu salatu tarawih da muke fama da cin ga duka, alkur'ani ya ce mu yi, ko dai manzon Allah shi nan ne ya kamata mu yi? Allah dai ya riga ya yi muna bayani, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Ya ce cikin azumi, ya ce cikin azumi ko lokaci an yayi. Ma me ya kawo shi cikin azumi ne kowa ke fitowa masallacin ga masallacin bado yanzu haka an cika, wanda ba su sallah duka, wanda kullum yake sallah da asuba yanzu bai da filiyo. Shi azumi ya kai 15 zuwa 20 kuma shi ga kuma an fara barin zuwa, ko aka bari? Eh, mun yi sallah wurin sau da yawa, mata da maza duka a mafi yawanci haka ne. Wani ka mance da shi ma, shi an fara azumi shi ganin cikin masallaci. Abba abin kunya don Allah. Allah ka samu dace. Na'am, qala ta'ala.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم، إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه.
Oyo.
ورزق ربك خير وأبقى.
In ji Abu Rafi, kamar yadda mai Fathul Bayan fi Maqasid al-Qur'an ya ce wani rana suna tare da annabi mu annabi Muhammad. She bako ya zo, manzo Allah ya karɓi bako kuma ba abinci gidan annabi mu annabi Muhammad. She manzo Allah bai aiki kowa wurin sahabi ba ya ce a karbo abinci ba. She ya ce ma Abu Rafi, fita, akwai wani Bayahudi ya kusa da mu, ka karbo min rancen abinci kafin zuwa an jima mun samu mu bashi. Ya ce she na fita, da na fita na je wurin shi, she ce ai ban bayarwa she an ajiye jinga. She manzon Allah sallallahu ka ce manzon Allah ya yi fushi. She manzon Allah ya ce ana aminun fil ardi wa aminun fis sama, ni amintacce ne sama, ni amintacce ne kasa.
Ina zaton ba zan bashi ba ne, shi dai ga sulke na, je ka bashi. In ji Abu Rafi ya ce wallahi ban fita ɗakin manzon Allah ba, shi da Jibril ya sauko da wanga aya, yana ba manzon Allah hankuri. Kafi kowa, amma Allah ya iya jarbace ka ba ka. Yanzu wa ya kamata a ce yana da kuɗi? Ba maluma ba? Maluma ya kamata a ce suna da kuɗi, amma manzon Allah don kanshi ai ba mai kuɗi ba ne. Sai dai kullum na ce maka, in ka ce manzon Allah mai kuɗi ne, to wannan shi mun ce maka eh. In ka ce annabi kuma talakan, shi mu ce maka eh. Me yasa ya zama mai kuɗi? Saboda yau 100 million ya iya shiga manzon annun manzon Allah yau ga. Me yasa manzon Allah ya zama talaka? Wannan 100 million nan bai kwana ɗakin manzon Allah, ya raba talakawa duka baki ɗaya. 500,000 dinar, mu ce da kamar 500 million na zamanin ga. In ji Jabir ya ce wai ana zama gidan manzon Allah an kai kwana da kwanaki dabino ake ci, aka kawo wanga kuɗi. Jabir ya ce mu muke riƙe da wannan kuɗi, muna zuwa she za mu shiga da shi gidan manzon Allah. Shi manzon Allah na zo shi Jabir ina zuwa, ce ya rasu da za mu je shiga da yake a na kuna da kai da abu. Ce manzon Allah amana ne mun. Manzon Allah ce a ba shiga da amana kenan, a fito da shi, a fito da shi. Manzon Allah bai bar an shiga da wannan kuɗi gidan shi ba, an ka ajiye, an ka zuba kan tabarma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ce masabai, wani sahabi wani yana cikin hali kaza, wani na cikin hali kaza, wani na cikin hali kaza, a raba, a raba, a raba, ana cikin rabawa har kuɗin ya kusa karewa. In ji Jabir yake washe na zo bayan kunnin manzon Allah na ce ya Rasulullah, gidan ka fa ba abinci. Ce manzon Allah ya ce na sani, na sani, ban mance ba, ban mance ba. Shi san kamar manzon Allah ya ajiye musu abinci. Shi ya ga an raba, an raba, yanzu dai ya kai ya kare, ya ce kai manzon Allah ya yi me, ya mance. Ya ce na koma, ya ce ya Rasulullah, na ce gidanka ba abinci fa. Shi manzon Allah ce wanda ya sauran ga ajiya wanci da Alhaji wani da wani da wani ba ba su ba fa, a ba su, ni na yi hankuri ni da matana. Wa zai iya yi wanga? Ni ko kai? Wanga shine mai gidanmu Annabi Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi ai koyi da shi, wanga shine shugaba. Amma kai wani magana babu bar mu yi shiru, kada mu ma kada zai kai kanmu a ce kuma mana ya taba cewa kaza. Ka san duniyar ga Allah karfa mu da asiri, Allah ka yi muna, Allah ka sa duk abin da muke muna yi saboda Allah ne. Shi Allah ya ce wa annabi Muhammad ya ce la tamuddanna, la nahiya ne ai, kada ka yi wasa ka mika idanuwanka guda biyu ila ma matana bihi azwajan, azwajan maf'ulin na matana, shi ka ce ila ma matana azwajan minhum bihi. Kada ka yi wasa ka juyar da idanuwanka guda biyu ko ka mika idanuwanka guda biyu zuwa ga abin da mun ka ji yadda dangogin kafurai da shi, mun ka ji yadda su daɗi da shi. Allah ya ce zahratal hayatad duniya ja'alnahu zahratal hayatad duniya. Duk abin da mun ka ba kafirai na arzikin ga duka baki ɗaya, musu Allah mun mai da shi zahratal hayatad duniya, romo ne na duniya, hure ne na duniya. So shi kada kai wasa ka bar hankalinka ya je wurin nan. Linaftinahum fi, duk abin da na ba su, na ba su ne don in jarabce su da shi. Wa rizqu rabbika, arzikin Ubangijinka shine imani. Wa rizqu rabbika, arzikin Ubangijinka da yake ya baka imani da kana'a, isuwa da abin da yake Allah ya maka, khairun shi yafi wa abqa. So shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha. Duniya sinanna ne, abin da ke cikin duniya ma sinanne ne, sai dai abin da yake ya zamo na Allah. So shi karkarin gumi duniya, ka bar duniya na cikin hannunka, kada ka bar duniya ya shiga a cikin zuciyanka. Kada ka zamo kaman Karuna, mutanen shi suka ce mai la tafra, kar ka ringa takama da abin da Allah ya baka. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah bai son takama. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, abin da Allah ya baka na dukiyan ga doki ka nemi gidan aljanna da shi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ma san malumin fasara sun kace fasaran shi guda biyu.
Kada ka mance da rabonka na duniya, in ka da shi ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, sannan ka sa mai kyau, sannan ka taimaka ma talakawa. Ko kuwa wala tansa nasibaka min ad-dunya, ka kai wasa rabon da zaka samu lahiran na kaka mance da shi a cikin duniya, kai dai ka ringa bin duniya kawai. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilai, ka kyautata da mutane kamar da Allah ya kyauta maka. Wala tabghil fasada fil ard, ka ringa barna a cikin ban kasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, ko inna Allah la yuhibbul fasada, ko mufsidin. Allah bai son mabarnata. Abinda zai fita bakin kawo ne ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai ba wai Allah ya bani ba, na iya kasuwanci ne sa na samu. To shi fa kharaja ala qaumi fi zinati, in zai fito ma dan kaga shirin shi ma ya baka shawa. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu hazzin azim. Wanda ke cikin duniya ya ce ya Allah mu ma inda ka bar mu zama irin Karuna ne. Wanda suka yi iman kuka ce wailakum sawabullahi khairun. Hey, ku sa hankali, abin da Allah ya muku tattalin shi ya fa. Ƙarshe mai Allah ya yi fa hasafna bihi wa bidari al-ard, Allah ya halakar da shi. Wanda sun kace suna son zama irin Fir'auna, irin Karuna, sun ce wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allah alaina la khasafa bina wai ka annahu la yuflihu al-kafirun. Mamaki, in ka ji wai mana mamaki, ashe da aka zai cika da mu ga Karuna duke shi mai amfani bai. Yau muna ba da tarihin Karuna, Karuna na cikin wutan jahannama. To shi ka ba kanka hankuri. Sannan Allah ce mai kala ta'ala
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
na'am.
لا نسألك رزقا نحن نرزقك.
Na'am.
والعاقبة للتقوى.
In je Abu Sa'id al-Khudri, kamar yanda Imam Ibn Mardawi ya rawaito hadisi, yake wanga aya da ya sauka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wata daidai guda tara, wai guda takwas, samaniya ta Ashur, wata daidai guda takwas, kullum shi manzon Allah ya fita ya buga da Sayyidina Ali ƙofa, shi da matan shi su tashi, ya ce musu yarhamukumullah, Allah ya tausaya muku, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Ku ne nawa. Saboda shi Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salat, ka hori iyalanka da yin sallah. Kai ma kana zamne, hori iyalanka da yin sallah. Matanka kaka yi wasa da ita irin sallah, ka bar matanka ta san cewa ko me zai faru tsakanin kai da ita, ka yi ka yi hankuri, amma ban da shanin sallah. Ko me taimaka ka iya ka daure, amma batun addini dai. Saboda in ba haka ba, da safe za ka tashi fa wallahi ka ganta ta yi ti da kwai za ta ci, ba komai, ba tana al'ada ba ne. Menene wallahi jiya azumin nan ya buga ni ƙwarai, yau zan futa ne. Wallahi mata na yi, mun sani ne. Ita ba san wane ne Allah ba, ba san wane ne manzo Allah ba. Kai kuma ka auro ta, ka zo ka gwada mata wane ne Allah, wane ne Annabi Muhammad. Kai dai kai kana Allah la dare dai kawai yayi dai, kai abin da me ka kenan. La, wanga babban nauyi da ke kan kafawo. To shi Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa amur ahlaka bis salat, ka hori iyalanka da yin sallah. Wallahi do fawo bai ce wasbir alaiha fawo, inda ma ya ce wasbir alaiha ne, ya ce wastabir alaiha. Kalman wastabir ala wazni ifta'al, ka kai matuka akan hankuri. Don yau kai mata magana ta yi sallah, gobe kuma kai mata magana kuma ta yi sallah. In ba ka yi mata magana ba ta tashi, kana yi kake ka gaji ko ba ka ba ne? Ke kullum shin na ce miki sallah, to daga yau ma ban kara ce miki sallah, ba ta yi kuwa. Ita ba ruwanta, abin da zai faru ya faru mu gani. Don ta san weak point ka kai ma ai duk problem ke in ta san weak point ka, to kai sunanka komin fushi dai aka yi kaza ya yi shiru. To shi ka sa hankali, Allah ka sa mu dace. So shi Allah ya hore mu haka nan, ya ce wastabir alaiha. Akan haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ji Imam al-Baihaqi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bacin rai manzo Allah ke damun shi cikin gida, shi ce ya kun sallah. Kawai ke ne da ya ga ran shi ya bata kawai, shi ce ya kun sallah.
A ba mu sallah, ku tashi ku yi sallah. Allah ko da dare ne ya ce kun yi sallah, ai an mun yi sallar lisha, ku tashi ku yi nafila. Da an yi sallar lisha, da an yi nafila, shi ya samu kwanciyar hankali. Eh, in manzo Allah ran shi ya bata, yana cewa sabon shi ma ya ce ya Bilal arihna biha, ya kai Bilal bari mu samu hutu mana da yin sallah, lokaci bai kai ba ne, yake saura minti 2 a yi kiran sallah, don shi ke kiran sallah. In lokaci ya kai da an yi kiran sallah an yi sallah, shi manzo Allah ya samu kwanciyar hankali. To shi kai ma ka zamo irin haka na, in dai aka ka yi sallah ka samu kwanciyar hankali. Ba komai ke kawo a ce kumin gafara, ka ji wai mutum ya mance da sallar azafar, ya mance da sallar la'asar, ya mance da magariba, da dare sai ya tuna. Wasanni ne. Kai rayuwanka kana iya ka gane in baka yi sallah ba shi ga kaman kai wani basa. To ka gode wa Allah. Wasta'inu bis sabri wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. Ku nemi taimako akan biyan bukatunku bis sabr da yawan hankuri, was salat da yawan sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. Kaga hankuri da yawan sallah abu mai wahala ne shi ga mai tsoron Allah. Kuna fahimta? So shi jama'a mu sa hankali. To shi Sayyidina Umar in dare yayi ya kama nafila kenan, wo in ya ga alfijiri ya kusa fitowa, shi ta da matan shi da yaran da ke gidan duka baki da ya shi ce kuma ku yi sallah, shi karanta musu wanga aya, wa mur ahlaka bis salat. To shi kai ma koyi wanga. Iyayen mu Allah saka musu da alkhairi. Duk wanda ta sallan asuba bai wahal da shi, albarkacin iyaye ne. In ba kai sallah ba ka kwana. Eh, ba mu man cewa fawo da ɗakin iyayenmu takalmanmu na ƙarƙashin abin gangane. An ka tashi da asuba shi ka sa kanka wai kana neman takalmi ka shi kai kwana ta wurin tasba zai ta da kai fanye ka je masallaci. Wanga duka sun yi muna ganin suna damun mu, ashe alkhairi suke nuna muna. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu kushi da gidan aljanna. To shi wa mur ahlaka bis salat wastabir alaiha la nas'aluka rizqan. Ranan tashin alkiyama ba za mu tambaye ka me yasa baka zama mai arziki ba. To shi ba mu tambayan ka arziki, ba mu kallafa maka lalle kai ka zama mai kuɗi ba, ba haka ba mu yaka ba. Haka Allah ya faɗi. Nahanu narzuquk, musu Allah mu ke baka arziki. So shi wal akibatu littaqwa, ƙarshe abin yabo na masu tsoron Allah ne. Hadisin Imamu Ibn Majah na Zaid ibn Sabit, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana hammuhu dunya, wanda yake duniya ne damuwan shi duka, farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah zai tarwasa mai al'amarin shi. Kai tunaninka duka duniya. Ai mai talima ya ce fa'arun sun ma'arun sun ma'arun shaka'ul mar'i min ajli ta'ami. Aibi ne babban aibi, babban aibi, wahalanka duka don abinci ne ba don saboda Allah ba. To shi manzo Allah ki na farko, idan mutum ya sa duniya gaban shi, farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah ya tarwasa mai al'amarin shi. Wa ja'ala fakrahu baina ainai, kullun yana ganin shi talaka ne ko ya samu. Walam tatihi dunya illa ma kutibat lahu, kuma bai samun komai cikin duniya shi abin da Allah ya riga ya rubuta mai. To me yasa zaka wahala? A tashi a nemi halan. So shi ya kai wanda ke yi da mutane makirci, wallahi in kai makirci saboda abin da wani ke samu, dama abin da Allah ya rubuta ne. Saboda kai kuma zunubin ka yayi yawa, saboda ka samu ka shiga wuta sosai. Ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani ruwaya yana cewa wai akorin mutum dan wuta, akorin shi guda yana ya kai tudun Uhud ba. Shi an bar mutum yayi kato sosai. Ba kullum mu da kuma muke karanta cikin Alquran, innaha tarmi bi sharin kal qasr, tarsashi shine in an kunna wuta wani abin da ke tumatuman nan, Allah ya ce kowane guda kamar gidan bisa ne. To an kai mutum yana hakan gane in zai buge ka ai minti da ya ka mutu. To shi mutum ya yi kato sannan a kashe shi. Allah ka sa mu gane, ba mu kare suran gane. Na qala ta'ala
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه.
Na'am.
أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى؟
Suna damu mana, suna damu mana.
بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Na'am.
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Wayo. Allah ya yatina bi ayatin min rabbi. Me yasa manzon Allah bai zo muna da mu'jiza daga ubangijin shi ba, kamar yanda Annabi Musa ya kawo sanda, kamar yanda annabi Salih ya kawo taguwa? Me yasa bai yaka nan ba? Allah ya ce awalam tatihim bayyinatu ma fi sufil ula, shin bayanin abin da ke cikin littafin farko bai zo musu ba ne? Ma'ana alkur'ani bai zo musu ba ne? Saboda alkur'ani shine bayyana. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta tatiyahumul shike me rasulun min Allah, shine annabi mu annabi Muhammad.
رسول صلى الله عليه وسلم.
Shi Allah ya ce awalam tatihim bayyinatu ma fi sufil ula, shin bayanin abin da ke cikin littafin yan farko bai zo musu ba ne? Alkur'ani ya zo musu. Walau anna ahlaknahum bi'azabin min qabl, inda musu Allah mun halakar da kafirai da azaba gabanin a aiko annabi Muhammadu ko gabanin a saukar da alkur'ani, laqalu da sun ce rabbana ya Ubangijinmu laula arsalta ilaina rasula, me yasa ba aiko mana manzo ba? Ai da mun bi, amma ba aiko mana manzo ba, shi Allah ya aiko annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Fanattabi ayatik, me yasa ba aiko mana manzo ba? Allah bashin mu bi wannan ayoyinka da ke maganan nan min qabli an nadhilla, gabanin mu kaskanta wa nahza, sa'an nan mu kunyata. Allah ce to gashi na aiko muku da manzon Allah, kun kin imani. To shi ya Muhammad kul ka ce da su kullum mutarabbisu, da ni da ku duka kowa na zaman dako ne, fatarabbasu kuma ku yi zaman dako. Ma'ana da ni da ku a san wane ne mutumin kikiran tashar kiyama. Fasatalamuna man ashabu sirati sawi, da sannu za ku gano su wane ne mazowa hanya madaidaiciya, wa man da sannan su wane ne kuma shiryayyu. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Mu ko ku ko yaya guda na kan shirya, guda kuma na kan bata. Wannan shine ƙarshen suratu Taha. Muna roƙon Allah, Allah ya muna albarkar rayuwa, albarkacin suratu Taha, don suratu Taha shine sura da yake ya fara da sunan annabi mu annabi Muhammad. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Allah ka ba mu albarkacin wannan sura, ka biya bukatunmu baki ɗaya, masu taimakawa kuma Allah ka taimaka musu. Ina jin an ke karatun yau Alhaji Aminu kenan, sannan da Alhaji Musa mai canji ko na jin su suka doki karatu na yau. Sannan namban da an ka aje ake neman taimako a kai shine 055-309-2211, 055-309-2211. Wanda ke sai dokin nauyi na tafsirin Alkur'ani saboda Allah ya biya bukatan sha ne, tausaya wa iyayen shi, ga nan ba an aje mu kuma Allah ka ba mu albarkacin Alkur'ani, karfa mu da asiri duniya da lahira. Na in Allah ya kai mu gobe muka yi karatun ya kai dan minti 10 ko minti 15 mun aje saboda a ringa buɗe layi kuma insha Allah. Allah rufa mana asiri. Namban suke ga ko to namba ai sai so su faɗi, ai ni ban yan faɗi namba sun ga oh ne ba menene sai gobe ne. Okay, oje janu e china me ebeka aywa ebe biye four line no china insha Allah. Kuma ana so ma ayi tafsiri da santi ko gobe kuma shi a so ma Allah rufa mu da asiri. Wanda ke tambaya ya yi tambaya na mala.
Shin an yayi jami'i aka kare sha yi nafila kuma gama?
A ba abin da zai hana jami, amma mutum duka mai hankali wanda yake ya sa abin da yake ciki, watan gaba watan jami'i ba ne. Watan gaba watan jami'i, wata dai ya wuce shi sabon shekara.
Ana aje jami'i gefe ne sam. A yi sallar magariba, in lisha in ya kai a zo a yi, kowa ya fito cikin ruwa, saboda in wata in ya riga ya wuce ba mu iya kuma mu ce da mutane su dawo irin haka nan. No, shi in kun jami'i ya yi, amma barin jami'i wanga wata ya fi.
To sai aka yi jami'i sai aka gama.
Eh, to shi aka yi jami'i aka gama, well, ko kun yi ku zamna, in kun jima zuwa an jima can, in lokaci ya kai in kun fito shi ku fito. An yi magariba da lisha wanda yake ya fi zamowa muhimmanci, wa zai kuma fito?
Na'am, saboda sai aka gama.
An gama
Sha gama nafilan gaba ɗaya. Eh, wannan ba mu inkari, saboda mazhabin Malikiyya da mazhabin Shafi'iyya da mazhabin Hanabila suna ganin cewa ana shafai da wuturi ne bayan sallar lisha. To shi ko an gama ma an yi ayi sallar lisha, an yi shafai da wuturi, to shi an yi nafilfili. Amma Imamu Abu Hanifa shi bai da jami'a balle ma ya da nafilan kunga. Kuna fahimta ko? Sau shi ku kwantar da hankalinku, in ku kwantar da hankalinku bar shi lokaci ya kai ya fi zama wa alkhairi. Allah sa mu gane. Jama'a, don Allah a bar neman sauri, wata dai ne. Mun ce muku manzon Allah ya ce bai kamata mutum ya karanta Alkur'ani akalla min salatu ayyam ba. Ya kamata in za ka sauke Alkur'ani da sauri kwana 3, amma cikin watan Ramadan malumma duka sun ce in ka iya ko rana ka sauke Alkur'ani ma ka sauke Alkur'ani, saboda lokaci ne mai tsada, in ya wuce ba samun shi kuma. Na.
Malam, tambaya na biyu, wani ne wai kwana bayan la'asar da bayan azafar.
Eh.
Wai wanne ya fi?
Kaman yaya?
Wai mutum zai kwanta ya huta.
Ya huta.
Bayan la'asar.
Ya duba aikin da yake yi mana. In dai mutum da yake kana buƙata ne, ai manzo Allah ya ce kilo fa inna shaytana la yakil, ku yi kwanan rana bayan sallah azfar, manzo Allah ke yawan kwana in zai huta. Kai kuma kana kasuwa, kana nan kana abin ka ce ya kai kwanan rana. Allah rufa mana asiri. Na'am.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sallar bayan sallar isha.
Eh.
Aka yi shafai da wutirin nan, kai ka bai shi bayan ka yi nafilan dare ka cika wutirin ko dai?
Kowanne nafila za ka yi raka biyu duka sunan shafa'i. To shi in kai bayan an yi sallar lisha an kai raka biyu sunan shafa'i, shi kamar wutari cikin dare kuma ka yi nafilfilin ka wuce kare kuma shi ka yi wutari. Kowanne raka'a biyu sunan shafa'i, ko raka'a full direct sunan shafa'i. In kai wutari ɗaya ko kai wutari uku direct, shi ma sunan shi wutari. To shi babu komai. Na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, jiya a cikin tafsirin ka ce kamar laifin da Annabi Adam ya yi na Hauwa.
Eh.
Shi ya kamar yake inda if I heard you correctly, kamar laifin da suka yi. Shi kamar yake bin kamar kashe-kashe da kamar laifin zuciya.
Eh.
Ya fito da laifin da suka yi ne cikin aljanna aka bar suka je can.
Eh.
To, sai kuma yau da kana tafsiri ka ce wani bai ɗaukar laifin wani.
Eh.
To shi na matsayin kamar su.
Shi ne baka fahimci abin da na faɗi ba kenan ba. Na ce Allah da Allah don kanshi ya ce ba dukum libadin ado, sashen ku ya zama makiyin sashi. To sau shi da suka sauko cikin duniyan nan akwai kiyayya ko ba kiyayya? Yanzu ni da kai da ni da kai muke zama, akwai hasada cikin zuciyarmu ko ba hasada? Kowa da ka gane shi ga akwai hasada cikin zuciyar shi, halitta ne jarabta. Amma inda Annabi Adam bai bar mun sauko duniya ba, da ba wanga jarabta. Ka fahimce ni? Allah ya sa mun gane. Na.
Na biyu kuma, kamar ana use common sense cikin addinin musulunci na tafiya da common sense.
Eh. Akwai dalilin akli mana. Ka fahimce ni? Shi dai malama na cewa wai al-aqlu salim la yukhalifu an-nass sarih. Hankali lafiyayye bai karo da addinin Annabi Muhammad. In kaga hankalin ka na cewa ayan ga bai yadda ba ko hadisin ka bai yadda ba, to sunan hankalin ka hauka. Allah sa mu gane.
Malam, wani kuma ke tambaya wai batun shege da kai magana, wanda aka haife cikin shege.
Eh. Eh.
Wato ya batun gado ne?
Batun gado shi kullum ana fadiwa ai. Malikiyya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanabila, Zahiriya duka sun ce bai gado. Imam Ibn Taymiyyah ya ce yayi gado, wannan ba lokacin shi ke gaba. Na'am, Allah sa mu gane. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya hankuri, ina tambaya kamar laifin da Annabi Adam ya aikata.
Na.
Allah da kanshi ya san ya aikata wannan laifin.
Eh. Eh.
Kawai nake so.
Ya sani mana, yanzu haka ko kai kana zamanin ga kafin ka yi laifi Allah bai sani ba. Barawo zai zo ya shiga daki, dan zaka je tahajjud. Barawo kuma zai shiga gidanka ya sata, Allah bai san ya zo ya maka sata ba.
Duk lokacin da zaka ce kamar Allah bai sani ba, ka sifata Allah da jahilci, sifata Allah da jahilci kuma kafirci ne. Wani magana musulmi bai faɗi ba. Tunanin ki ma bai kamata ya zo wurin ba ma. Ya san komai, amma shi bai ce kai ba. Saboda shi da Allah ya batun sihiri, shi ce wa ma hum bidarina bi min ahadin.
إلا بإذن الله.
Wani ma ya bai iya maka maita, wani bai iya maka sihiri, shi da sanin Allah, amma ba da izinin Allah ba. Kuna fahimta ko? In aka ce da izinin Allah, ma'ana shi kuma ne shi ce kai, ya je kai me? Ya je kai. Amma da sanin Allah ya sani, ya san wani ya yi kaza, ya sani.
Assalamu alaikum.
Yaushe wata kila kana ganin ya ga Allah ya tare shi ko? Saboda a shiga wuta mu mu shiga aljanna. Aka sha Allah haka. Na'am. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Babana ne Christian, ni da shi ne Christian, shi ni na zama Muslim.
Eh.
Ana nan shi mutu, ni na yin ci gado.
Ya za ka ci gadon shi kan kai ga musulmi ne? Baka cin gadon shi, la yarsul muslimul kafir. Musulmi bai gadon kafiri, kafiri kuma bai gadon musulmi. Na'am. Kana son a ce a kasuwa ba ba ka. Na'am. To shi kenan.
Ale gafarta malam.
Na'am.
An iya doki Kur'ani a bata wani.
Kaman yaya?
Kamar yau ma wani ne nake inkarin wannan ya ce, wai ya ce wani ya duba da kanshi da kyau.
Eh.
Wai kafin ya kai gida ana sauke Kur'ani don a bata shi.
Eh. Eh to, yani ai shaitanci ne, amma Qur'ani bai sauko saboda wannan ba. Alqur'ani bai sauko saboda wannan ba. Amma in za ka yi inkarin kara ɗauki Qur'ani a bata wanda wannan ƙasar wannan dai ya yi cika da kai. Don ana yi sosai, ana jujjuyawa ya zama wani abu. In baka sani ba shi ka tambayi Allah ne ya kiyaye kawai. Eh, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.